Wannan tunanin da suke sun faɗi, to sun kasa karɓar kaddara. Ina ganin kamar kuskure ne a fuskar demokuraɗiyya. Kamata masu yi wa'anda an ce sun ci murna da su ma kila wata su za su ci.
To amma abin da suke cewa shine kamar idan faɗuwa ta Allah da Annabi ce, misali mutanen jihar Kano ne na mazaɓin nan aka ce ba su zaɓe su ba za su yadda, amma suna zargin kun ɗauko 'yan daba haka kun hana mutane su zaɓe, kun yi dangwale misali.
An mu jam'iyyar mu ba 'yan daba. Jam'iyyar mu masu ɗauke da alamar littafi da hular jami'a, mun kullum abin da muke talla shi ne ilimi.
Wasu hotuna haka suna nuna hulunan wasu haka da irin alamar jam'iyyar ku.
Yanzu hula, ita hular na abin da rubuta kai a goshi bacci, wani zai sa wani zai sa baka. Dan mutum ya sa je hula kawai sai a ce shi namu ne.
Idan a ce wannan zaɓe jam'iyyar wato hukumar zaɓe ta ayyana ku a matsayin waɗanda ba ku yi nasara ba, za ku tafi kotu ko kuma za ku ce ba ku gamsu da zaɓen ba?
To wa ke shiga mota da ne zai samu hatsari, amma in ya zo masa ya zai.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Hashim Dungurawa. Ciyaman, jam'iyyar APC ta buƙaci a soke zaɓen cike gurbi da aka yi a nan jihar Kano. Kamar menene martanin jam'iyyar ku?
Sai mu ce ba su kyauta ba, mu sun ci amanar demokuraɗiyya. Ita demokuraɗiyya da kai da kake nema da wanda yake nema, duka wanda Allah ya ba sai a gode wa Allah, saboda wata rana za ka samu in baka samu yau ba. Wannan tunanin da suke sun faɗi, to sun kasa karɓar kaddara. Ina ganin kamar kuskure ne a fuskar demokuraɗiyya. Kamata masu yi wa'anda an ce sun ci murna da su ma kila wata su za su ci.
To amma abin da suke cewa shine kamar idan faɗuwa ta Allah da Annabi ce, misali mutanen jihar Kano ne na mazaɓin nan aka ce ba su zaɓe su ba za su yadda, amma suna zargin kun ɗauko 'yan daba haka kun hana mutane su zaɓe, kun yi dangwale misali.
An mu jam'iyyar mu ba 'yan daba. Jam'iyyar mu masu ɗauke da alamar littafi da hular jami'a. Mun kullum abin da muke talla shi ne ilimi. Na tabbatar maka mai ilimi ba zai sha abin da ya cutar da shi ba. Mai ilimi ba zai ci makami da zai yi doki wani ba. Mai ilimi ba zai sha abin da zai dinga tabbili a titi ba. Mu ilimi muke ba muhimmanci, saboda haka duk wani da gani na tabbatar maka ba yan jam'iyyar wani yawancin.
Wasu hotuna haka suna nuna hulunan wasu haka da irin alamar jam'iyyar ku.
Yanzu hula, ita hular na abin da rubuta kai a goshi bacci, wani zai sa wani zai sa baka. Dan mutum ya sa je hula kawai sai a ce shi namu ne. Amma dai a ce ya sa alamar.
To abin da ita jam'iyyar APC take cewa shine kamar inda aka yi zaɓen cike gurbin nan dama kujerarsu ce, kuma suna da yaƙinin idan an sake zaɓe za su ci zaɓe, sannan suna da tsohon shugaban jam'iyya Dr. Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawa, suna ganin wannan yanki babu haufi za su ci, amma kuma kun yi wasu dabaru da suka saba ka'ida, gashi can kuma akwai alamun za a ayyana ku a matsayin waɗanda kuka yi nasara.
To ai dimokuraɗiyya ɗin kenan. Mu dai katin zaɓen nan cewa aka yi na ɗan waɗanda suke 'yan garin su za su yi zaɓe. 'Yan kunci, 'yan gari su aka yi ta su zaɓe, 'yan shanono, 'yan bagwai. Kuma katika na tabbatar INEC ba ta ba da wani kati a ɗauko shi daga Enugu ko daga Anambra ko daga Dungura a kai gari a ce za a yi zaɓe da shi ba, dole na gurin ne. Saboda haka muna gode wa INEC, muna gode jama'an tsaro, muna gode al'umma wannan gari da dukkan alamu Allah da za ta tabbata a gare mu. Sai dai muna fatan Allah ya tabbatar mana da wannan nasara. Muna kira ga al'umma wannan yanki su taya mu da addu'a da jam'iyyar mu da wannan 'yan takarkari namu da Allah ya ba su. Allah su ɗora su, Allah ya ɗora su akan daidai, aikata mana alheri, su kawo dokoki da su amfani da al'umma jihar Kano.
Idan a ce wannan zaɓe jam'iyyar wato hukumar zaɓe ta ayyana ku a matsayin waɗanda ba ku yi nasara ba, za ku tafi kotu ko kuma za ku ce ba ku gamsu da zaɓen ba?
To wa ke shiga mota da ne zai samu hatsari, amma in ya zo masa ya zai.
Amma ita jam'iyyar APC abin da take cewa shine kamar wasu suna cewa ku ba ku ɗauki darasi ba, misali da yadda gwamnatocin baya a jihar Kano suka yi zaɓe irin wannan da aka zarge su da maguɗi, kuma yanzu kun hau kuma kun yi abin da ake zargin misali an yi a baya.
Kuma maguɗi ba ma ha'inci, ba ma zalunci, mu dimokuraɗiyya muke da ita. Bisa da manyan jam'iyyun nan Kare na jagoran mu hankali santar masa Kwankwaso da PDP da APC sai an je sai ɗauko NNPP kuma ci zaɓensa. Saboda kan mun horo da neman al'umma, kuma al'umma ne gatan mu, kuma Allah ya da al'umma suna tare da mu, ko jam'iyyar muka ɗauko a kowane lokaci za mu ci zaɓe saboda ikaniyar mu da yadda muke da ƙoƙarin taimaka mutane.
To ita APC ta ce bata yarda da sakamakon zaɓen ba samsam, akwai kurakure. Ko a NNPP kun ga kurakuran nan ko zaɓen nan na cike gurbi a jihar Kano an yi shi salim alam, ku a gare ku babu wata matsala da wannan zaɓe yake da shi?
Ba abu nawa aka bata yarda da shi ba kuma ya yiwu. Abu nawa kuma aka tare da shi bai yiwu ba. Ba nan muka ci zaɓe ba. Ai ba sai duk mun ci ba, amma ba kotu ta ba mu kuma Allah ba mu. Ai mu abin da muka sani shine dimokuraɗiyya a yi ta tsakani da Allah don taimakon al'umma da shugaban mutane. Kuma yan dimokuraɗiyya ne. Kuma na tabbatar INEC da jama'an tsaro ba su da kuskure ba.
Ma'ana ku kun gamsu da wannan zaɓe da aka yi na cike zaɓe na cike gurbi?
In Allah ya da muna cikin zaɓen zaɓen ne mana kyau kuma za mu samu nasara cikin ikon Allah.
DW Hausa Hausa Hausa.